الحمد لله رب العالمين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 26 ga watan Jumada Asaniya a shekara ta 1441 hijira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 21 ga watan biyu shekara ta 2020 a lissafin Turawa. Muna darasi na 89 a cikin wannan littafi na Alfusul fi sirati Rasul sallallahu alaihi wasallam. Muna tsakiyar magana akan abubuwan da Allah ya keɓanci annabi rahama sallallahu alaihi wa sallama, ya fifita shi akan sauran al'umma da kuma sauran annabawa. Mun karanta hadisi na farko, hadisin Jabir bin Abdullah ibn Amr ibn Haram al-Ansari, da annabin rahama yake cewa an bani abubuwa guda biyar ba a ba wani cikin annabawa ba da suka gabata. An taimaka mun da ar-ru'b masirata shaharin, shigar da tsoro cikin zukatan abokanan gaba wata guda kafin a je a yaƙe su, kamar yadda aka bashi ƙasa gabaki ɗayanta ta zama masallaci kuma abin yin taimama da tsarki. Duk mutumin da sallah ta riske shi a ko'ina ne a cikin wannan al'umman ya halatta ya sallarsa. Ya ce an halatta mun ganima ba ta halatta ga wani annabi ba kafin ni. An bani ceto, kowane annabi ana turo shi zuwa ga mutanensa kadai. Ya ce ni kuma an turo ni zuwa ga duk duniya gaba ɗaya. Wani abubuwa ne waɗanda Allah ya fifita annabi sallallahu alaihi wa sallam akan sauran annabawa. Malai ce wa ma ruya fi sahihi Muslimin fi qissati nuzuli Isa alaihi salatu wassalam ila al-ardi wa annahu la yudriku nafasuhu kafiran illa mat, wa nafasuhu yantahi haythu yantahi basaru, fa in kana dhalika sifatan lahu lam tazul min qabli an yurfa falaysat nadhira hadha, wa illa fa huwa ba'da nuzulihi ila al-ardi ahadu ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yani annahu yahkumu bi shar'ihi wa la yuha ilayhi bi khilafiha, wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma wato wani abin da Allah ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa na cikamakin annabawa. Annabi Isa Allah ya ɗauke shi, bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaga shi, Allah ya ɗauke shi. Annabi Isa zai sauko daga baya, kafin Allah ta shi kiyama Allah zai sauko da Annabi Isa. To shine sai yake cewa abinda aka ruwaito na kissar saukar Annabi Isa da aka ce ba wani kafiri da zai riski numfashinsa a wannan lokaci sai ya mutu, shi kuma abinda Allah ya masa kenan. Sannan numfashinsa shi Annabi Isa yana tsayawa ne, wa nafasuhu yantahi haisu yantahi basaru, inda iya ƙarshen ganinsa iya numfashinsa yake tsaya. Yanzu kai in kai haka da hannunka sai ka matso da shi ka ji numfashinka ya taɓa hannunka. Amma shi Annabi Isa iya abin da idansa yake gane masa iya nan ƙarshen numfashinsa yake. So idan Allah ya sauko da shi, duk kafirin da ya ji numfashinsa to sai ya mutu. Malai ce idan wannan sifarsa ne tun kafin a saukar da shi, to ba irin wannan Ba wato ba irin wannan ake nufi ba a bayanin da zai yanzu. Idan kuma ba haka ba ne, to Allah ya yi masa wani abu na cewa idan ya sauko a bayan ƙasa zai sauka cikin al'ummar Annabi Muhammadu ne. Kaga kamar lokacinsa ya wuce, ya shigo lokacin wani annabi. To cikin karramawa da Allah ya wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine ba wani annabi da zai zo bayansa face sai ya yi aiki da shari'arsa. Yanzu Annabi Isa din idan ya zo, yahkumu bi shar'ihi wala yuha ilayhi, zai yi aiki ne da shari'ar Annabi Muhammadu. Kaga wannan fifiko ne. Ba a ce ai tunda shi ma annabi ne shi ma ya zo kafa daular sa yi nasa da'awan ba, a'a, tunda dai ya sauka a lokacin Annabi Muhammadu, to zai yi aiki ne shari'ar Annabi Muhammadu. Kenan Annabi Isa zai aiki da shari'a biyu, ya yi aiki da shari'arsa kuma zai zo ya aiki da shari'ar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Abu na biyu kuma ba za a yi mai wahayi ba, tunda an gama yin wahayi ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahu alam. So kuma haka din zai faru, duk wanda Allah ya masa nisan kwana ya kai lokacin, to lalle Annabi Isa zai sauko. Kuma Annabi Isa idan ya sauko, Allah ya fifita shari'ar Annabi Muhammad akan tasa ta yanda zai zo ne ya yi aiki da shari'ar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Kaga wannan yake nuna da Kirista suna ganewa, to da sun yi ta kalmar shahada tun yanzu kawai, ƙwarai da gaske, tunda annabin nasu ma gaba ɗaya in ya zo shi kansa sai ya bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. To amma in sun zo fassara musu ba sa gaya musu gaskiya, sai su rinka gaya musu ƙarya, sai su rinka koya musu faɗa da musulunci da gaba da addini Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kuma kowa ya sani ko Jerusalem nan da suke zuwa, ai akwai wanda za su je suna sallah a can irin tasu. Wani kirista ya tafi Jerusalem kamar yadda mu nan muke zuwa Makka, to su kuma Jerusalem suke zuwa, za su je su ga fafaromominsu suna sallah da sujada da sosai da ruku'i irin tasu. Sai wani ya zo ya ce to mu nan mun zo a ƙasarmu Najeriya ana ta faɗa an ce kar mu yi sallah, to gashi kuma mun je can gurin addini namu gaba ɗaya mun ga suna yin sallah. Yana dawowa kawai ya ɗebi kalmar shahada ya ce ɓata lokaci ne kawai suna yaudarar mutane. So wannan kenan. Ya ce wa amma qawluhu sallallahu alaihi wasallam wa ju'ilat li al-ardu masjidan wa tahuran, fa ma'ana dhalika fi al-hadith alladhi rawahu al-imam Ahmad fi musnadi, inna man kana qablana kanu la yusalluna fi masakinihim wa inna ma kanu yusalluna fi kana'isihim. Haji abinda ake nufi da an sanya mun ƙasa ta zama masallaci kuma abin tsarki, ko ina annabi zai iya sallah, sannan kuma in bai samu ruwa ba zai iya amfani da ƙasa a matsayin wato alternative ne na ruwa. Ya ce abinda ake nufi hadisin da Imam Ahmad ya rawaito a cikin Musnad ɗinsa, wanda hadisi ne hasan al-isnad, waɗanda suka gabace mu sun kasance ba sa yin sallah a gidajensu. Kun ji shari'o'in wanda suka gabata ba a sallah a gida, amma mu yanzu kaga kana iya sallah a gida, kana iya kiyamul laili a gida, in farilla ta kubuce ma a jam'i zaka iya a gida, a ƙofar gidanka zaka iya hada jam'i, ba sai a ginannen masallaci ba. To su a da waɗanda suka gabata ba wanda ya isa yi sallah a gida, kowa dole sai ya zo masallaci. Wa inna ma kanu yusalluna fi kana'isihim, suna sallah ne a coci cocin su, shine kana'is. Kaji irin tasu sallar wacce da dace da su. Kana'is wurin ibadar su ne, kamar coci, majami'a, to anan suke yin sallah. Shine kake gani in mutane sun je Jerusalem din, duk da kiristoci ne, sai ga su ma suna yin sallah irin tasu, saboda iyayensu da kakanninsu a addininsu a can a farko suna yin sallah irin tasu. Kuma dan Allah ya nuna mana addinin nan duk ɗaya ne fa, nasa ne, Da na Annabi Musa da na Annabi Dawud da na Sulaimana da Ayyuba da Yusufa da Haruna da Yaquba da Ibrahim da Muhammad sallallahu alaihi wasallama da waye, duka gaba ɗaya addini ɗaya ne. Annabawan nan duk Ubangiji ɗaya suke bautawa. Amma daga baya ne mutane sai suka zo suka rarraba kawukansu, aka yi ta faɗa. Yanzu ba Yahudi yana tutiyar shi Annabi Musa yake bi, Kirista yana tutiyar shi Annabi Isa yake bi, Musulmi yana tutiyar cewa shi Annabi Muhammadu yake bi. Da Isa da Muhammadu da Musa duk ulul azmi minar rusuli ne, manya-manyan manzanni ne na Allah, kansu a haɗe yake, addini guda suke yi, amma mabiyansu kuma sun rarrabu. Suka yi ta hasada su Kiristoci da Yahudu akan me yasa Allah zai turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya fifici waɗannan annabawa. Shine rikicin. To ba sa yin sallah a ko ina sai a coci cocin su. To kaga mu kuma muna iya yin sallah ko a hanya ko a gona, muna iya yin sallah ko a jirgi ko na ƙasa ko na sama, duk muna iya sallah. Amma a wancan al'umma baka isa ba, duk inda zaka je sai ka je wurin bauta kai sallah. Kaga Allah ya fifita al'umma Annabi Muhammadu akan sauran al'ummomi ta wannan janibi. Sannan wa qawlu wa tahuran ya'ani bihi tayammum, abinda yake nufi taimama. An sanya mun ƙasa ta zamanto abin tsarki, taimama. Fa innahu lam yakun fi ummatin qablana, babu taimama a cikin wata al'umma, duk duniya ba a taɓa yin taimama ba sai addinin Annabi Muhammadu. Ba san taimama ba, Annabi Musa bai san taimama ba, Annabi Sulaiman, Annabi Dawud, Annabi Yusuf, Annabi Haruna, duk annaba, duk shari'o'i ba san taimama ba, mu ne muka san taimama. Wa inna ma shara'a lahu sallallahu alaihi wasallam wa li ummatihi, ko shari'a lahu wa li ummatihi tawsi'atan wa rahmatan wa takfifa. An shar'anta wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama taimama dan wato yalwatawa, tausi'a dan faɗaɗa wato yalwatawa mutane shari'a da tausayi da sauƙaƙawa. Wa qawluhu ahillat liyal ghanaim, da ya ce an halatta mun ganima. Fa kana man qablahu idza ghanimu shay'an akhraju minhu qisman fa wada'uhu nahiya fatanzilu narun min as-sama'i faturiqahu. Na'am, an halatta mun ganima, walam tahilla li ahadin qabli, ba halatta wani kafin ni ba. Ai waɗanda suka gabaci annabi idan sun je yaƙi sallallahu alaihi wasallam, idan sun gama yaƙi sun samu ganima, to sai su ɗauki wani kaso na wannan ganimar, fa wada'uhu fi nahiya, sai su ajiye a gefe, kawai sai Allah ya saukar da wuta ta cinye ganimar. Alamar Allah ya yarda da yaƙin su kenan, sai wuta ta cinye. Mu ko kaga mu muke cinyewa ko. Wa qawluhu wa utitu shafa'a, an bani ceto, yuridu bidhalika salawatullahi wa salamuhu alaihi al-maqam al-mahmud alladhi yaghbituhu bihi al-awwaluna wal akhirun. An ya ce an bani ceto, abin da yake nufi wata kujera ce ko wani matsayi ne da ake ce da shi al-maqam al-mahmud. Al-maqam al-mahmud da kake yin addu'a kullun an idar sallah, Allahumma rabb hadhihi ad-da'wati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammadan al-wasilata wal-fadila wa ba'athu maqaman mahmuda alladhi wa'adtahu. Wannan al-maqam al-mahmud kullum musulmi in an kira sallah sai ya daga hannu ya roki Allah, Allah ya tabbatar wa annabi wannan matsayi. Wani babban matsayi ne da zai fifici kowa a kiyama, wata kujera ce. Yace in an yi kiran sallah ku yi mun addu'a, ku yi mun salati. In an gama kiran sallah, in an gama kiran sallah sunna ne a yi wa annabi salati ya ummata Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma sai a zo a yi Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma. Yace ku roƙa mun Allah, ya ce wata kujera ne, wani matsayi ne, arju an akuna ana huwa. Allah ya mun alƙawari zai bani wannan dama dan na ceci al'umma. Ina fatan na zamani ne shi wannan, wato wannan bawa da za a ba wannan kujera. To shine annabi yake cewa duk wanda in an kira sallah yana yi mai salati kuma yana masa wannan addu'ar, ya ce to halat lahu shafa'ati, automatically shi kan ceto na ya halatta gare shi. In Allah ya taimake ka kullum an kira sallah kana yin salatin annabi kuma kana yin addu'ar bayan kiran sallah, to annabi ya ce a nan ma ana maka garanti cewa ceton annabi ya halatta gare ka, kana cikin wanda manzon Allah zai cece su ranar tashin alƙiyama. Allah ka samu a cikin su, Allah ka ba mu ikon kiyayewa, Allah ka raba mu da mantawa.
Yace wannan kujera da mutanen farko da na ƙarshe suna burin su same ta, shine yaghbituhu bihi al-awwalun wal akhirun. Suna ghibta, suna sha'awa, suna so Allah ya ba su. Yace kuma wal maqamu alladhi yarghabu ilayhi al-khalqu kullu, dukkan halitta wannan matsayi suna so. Liyashfa'a lahum ila rabbihim. Annabi ya nemi wannan dama ne dan ya ceci mutane, ba wai dan son mulkin ba, a'a, shi kawai yana so Allah ya masa wani matsayin da zai taimaki al'umma. Kaji, liyashfa'a lahum ila rabbihim. Akwai sunna anan, yana neman matsayin nan ne dan Allah ya bashi matsayi ya taimaki mutane. Ba irin ka ba, kai kana nema ne dan ka tara, Allah ya baka dukiya dan ka zama kafi kowa, gidanka yafi kowa, motarka tafi kowa, matsayinka yafi na kowa, ba dan kishin ka taimaki gajiyayyu ba. Kana neman mulki ne da sarauta saboda a ce kai ne, amma ba wai tausayin mutane da suke cikin wani hali na kunci ka taimaka musu da wannan sarautar da matsayin da Allah ya baka ba. To shi annabi ya nemi wannan matsayi ne dan Allah ya bashi ya ceci mutane. Shikenan kuma in ya ceci mutane, alhamdulillah, ya samu wannan matsayi, kuma Allah ya bashi din. Tunda shi rayuwarsa gaba ɗaya akan taimako ta ƙare duka. Ba na rage maka komai a cikin rayuwar annabi. Duk abin da za a zo a maka bayani akan rayuwarsa, to wallahi mala a cikin taimakon mutane yake, sallallahu alaihi wasallam. Allah ya azurta mu da tausayi, Allah ya azurta mu da jin ƙai, Allah ya azurta mu da sha'awar mu taimaki wani. Ba abu mai daɗi irin ka faranta wa ɗan uwanka, ka masa abin da zai ji daɗi, ka tsaya akan buƙatar ɗan uwanka ka taimake shi. Annabi ya ce man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajatihi. Wanda ya kasance akan ƙoƙarin biyan buƙatar ɗan uwansa, ya hana kansa bacci, ya tashi ya faɗi, ya je ya dawo, burinsa ya zai taimaki wani shi ma ya samu amfani. To shi ma wannan bawan Allah, Allah ya tsaya masa akan nasa buƙatun. To wannan shine babban dalilin da yasa annabi ya nemi kujerar ceton nan. Liyashfa'a lahum ila rabbihim liyafsila bainahum wa yarhamahum min maqamil mahshari. Don Allah ya yi wa mutane, wato ya rarrabe tsakanin mutane, liyafsila da hisabi kenan. Sannan wa yurihim, yurihuhum ko yurihahum, ya hutar da su saboda ana cikin wahala, min maqamil mahshari, daga wato wurin da ake tsayawa don tashin kiyama. An tsaya cikin wahala, cikin zafin rana, cikin yunwa, cikin kishirwa. Dole ne a kiyama sai an yi wannan. Ka shirya, akwai wata muguwar kishirwa da za ta zo. Allah mana afuwarsa ya Allah. Wani mugun tsayuwa da za a daɗe shekaru ba a tsaye, kowa ma in an shiga uku ma kowa ma zai ce kai ko meye mamu wannan tsayuwar ta ishe mu. Allah ya zo yi hisabi ma, dan wutan ma ya tafi wutan, dan aljanna ya tafi aljanna. Mutum kawai in ma wutan ne gani yake wai da wannan tsayuwar gwanda ma dai a lissafi ma wutan ne ya tafi wutar kawai. Kamar ba a gane bayani na ba ko? Idan tsayuwar ta yi tsayuwa ta kiyama, shi yasa aka ce alkiyama, ai astaghfirullah wa atubu ilai. Shi yasa ake cewa tashin kiyama, tashin kiyama, tashin tsayawa. Ai za a yi wani tsayuwa ne da za a daɗe a tsaye shekaru. Kurin Allah ya rabu da mutane a tsaye kuma ya saukar da rana ce ta gasa mutane. Sai ibadarka, kusancinka da Allah, tsoron Allahnka shine zaka samu sauƙi. Iya imaninka, iya kusancinka da Ubangiji, iya samun sauƙinka. To wannan tsayuwan ne annabi yake ta neman Allah ya bashi wannan matsayi saboda ya je shi kadai ya isa yi wa Allah magana a lokacin.
Ya je wa Allah magana, ya nemi alfarmar Ubangiji cewa Allah ya yi afuwa, don ranar an ce Allah zai yi fushin da bai taɓa yin irinsa ba. Ya muku haƙuri duk abin da za ku yi na duniya na ɓarna da ta'adi da saɓa masa da keta dokarsa da ƙin bin umarninsa, duk ya yi haƙuri. An zage shi, an gaya masa abubuwa marasa kyau, an yi masa kishiya, an nuna bai isa ba. Allah duk ana yi masa yanzu. An ƙaryata annaba wanda ya turo su, an ƙi abu gaskiyar da ya ce abi, an yi amfani da damammaki. To ya yi haƙuri, yau an zo gabansa kiyama ba komai sai ɗan adam za ka gani da aljani da kowa da kowa ma gaba ɗaya, har kiyashi sai ya zo. To wannan tsayuwar ce in aka gaji da tsayawa, charkwai charkwai fa ake tsaye, ba tsugunu kuma. To shine al-maqamul mahmud zai amfani. Shine nan Ibn Kasir yake cewa dan ku gane, wa yurihahum min maqamil mahshari. Me yasa ya kawo yuriha? Ya hutar da su, su huta daga raha ne. Kenan ana cikin wahala, kenan za a shiga wahala. Ceton annabin shine zai ba mutane hutu. To duk wanda yake tuna irin wannan lokaci da zai zo ya tinkare shi, hanya ce dole duk da ka gan mu nan akan ta muke tafiya. Yanzu wurin muke nema za mu tafi. Wataƙila saura mana shekara ɗaya, wataƙila shekara biyu, wataƙila wata ɗaya, wataƙila wata biyu, wataƙila kwana ɗaya, wataƙila ƙasa da kwana. Kowa yana hanya, wallahi al'azimu sai ya je. Kuma sai an yi wannan tsayuwar da kai ɗin nan. Kaga wannan bayanin da nake maka, sai ka tuno shi. An taɓa tunatar da kai akwai al-mahshar, maqamil mahshar shine kiyama. To annabi shine zai je wa Allah kirari, shi ma din a ranar Allah zai kimtsa masa wasu kalmomin da bai taɓa gaya wa Allah ba na girmamawa. Zai gaya Ubangiji shi, ya Ubangiji, ya Ubangiji, kai rahama, kai ne mai jin kai, ya Allah kai tausayi, kai kafa kowa tausayi. A yi wa mutane hisabi, ba wai ba a yi tausayi a shigar da su aljanna kowa ba, a'a, yanzu alfarma ake nema Allah ya yadda ma ya zo ya hisabi. Kowane annabi za a je wajensa a ce ya je roƙi Allah halin da ake ciki. Wani gumi ya zo mai idan sawo, wani ya zo mai gwiwa, wani gumi ba, gumi gumi fa da kake gani fa gumi. Yanzu ba kana gumi kana jiƙa rigar ka, kana kunna fanka, kunna AC ka ji daɗi ba. To akwai inda linkaya za ka yi a cikin gumin. Gumin wancan da gumin wannan da gumin wannan, gumin mutane zai haɗu ya zama kamar kogi, saboda duk an narke an shiga uku. To zai zo ya Allah kirari, ya girmama Allah, yana mai kafa goshinsa a ƙasa. Malam Ibn Kasir ya ce wa hiya shafa'atu allati yahidu anha ulul azmi, ita ce ceton da hatta manya-manyan manzanni suna kauce mata, suna jin tsoron ba za su iya yi ba. Sai shi hada yahidu kaucewa. In an ce sai Adamu ka je ka yi, ce ba zan iya ba. Ibrahim a zo a roƙi Allah, ce ba zan iya ba. Annabi Musa je ka roƙi Allah yau, ce wallahi ba zan iya ba. Annabi Isa je ka roƙi Allah, ce ba zan iya ba. Duk wani annabi da ka sani, duk wasu manyan manzannin nan da ka sani, wallahi ce suke ba za su iya ba. Yaya za a yi? Ce ku je gurin Muhammadu. To wannan kaɗai zai nuna maka fifikon annabi Muhammadu akan dukkan annabawan gaba ɗaya. Lima khassahu Allah bihi min al-fadl wat tashrif, saboda abinda Allah ya keɓance manzon Allah na falala da sharafa, falala da ɗaukaka, falala da matsayi. Ka Ahmad lam yunsha wala huwa yunsha'u. Ba a yi wani mutum kamar Muhammadu ba, ba a yi shi ba kuma ba za a taɓa yin sa ba. Allah ya yi alkawari a duniya bai halicci wani mutum a duniya karab katab dudduka, ba a yi wani mutum mai daraja da matsayi da kima irin annabi Muhammadu ba, ba a yi shi ba, ba a yi shi ba kuma ba za duniya ba za ta taɓa haifansa ba. An rufe ƙofa an gama. To shine fa ake ta cewa mutane ku zama ahlus sunna, shine ma'anar ku zama masu bin wannan mutumin, ku zama ahlus sunna, ku zama masu bin annabi Muhammadu.
Alaihi salatu wassalam. In an ce Ahlus sunna, mai bin sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mai sha'awar ya rayuwa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba zai yi bid'a ba, ba zai yi koyi da wani sabanin abin da annabi ya zo da shi ba, kuma ba shi da wani number one sama da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Duk wani zai biyo bayan annabi Muhammad. To yan annabawa ma gaba ɗaya an ce suna bayan sa, ya wani zai zo kawo wani malami ko wani bawan Allah ko wani akar makalla, wani wali ko wani abin nan, a ce wai annabi ma a bayan sa zai kasance? Ko ka fifita zancen wani ka bar na wannan annabin da zai cece ka a ran tashin kiyama, ka ɗauki zancen wani kana yin bauta da shi. To ya ma za ka iya fuskantar Ubangiji da maganar wani, da ra'ayin wani, da tsarin wani ba na Allah ba? In kuna karanta rubuce-rubucen da ake yi na keta alfarmar Annabi sallallahu alaihi wasallam da fifita wasu mutane, wallahi al'azimu ina gaya muku ba za ku yi bacci ba. Kuma in ka tuna waɗanda suke da irin wannan aƙidar, abin tausayi, ‘yan uwanka ne, an ɗora su akan wani ra'ayi na daban, an kambama wasu mutane sama da yadda aka kambama wasu annabi. In an taɓa annabin ba sa jin zafi, amma kana taɓa wannan mutumin to za a ga tashi hankali da bala'i. Kuma za su iya zagin kowa, su zagi Allah, su zagi annabawan Allah duk duka akan waɗannan mutanen nasu. Muka cewa muke yi mutum ai yana samun matsayi ne in ya bi annabi, ai shine zai samu matsayi. To akwai maganganun da suke cewa su nasu waliyan, wallahi ko kiyama aka zo wallahi annabawa suna bayan su. Wannan taron da nake maka na mahshar din, a yanda suka rubuta suka gaya mutanen su ku girmama waliyanku, to koda an zo a kiyama annabawa duka gaba ɗaya, ba wai annabi Muhammadu ba, duk annabawa suna bayan waɗannan waliyan. Wallahi da kunne na naji wani yana faɗa, da kun ka ji na maka rantsuwa ko da kunne na naji wani yana faɗa cewa in an tashi kiyama, in Ubangiji bai sa 'yan ɗariƙarsu a cikin aljanna ba, wallahi sai sun yi challenge ɗinsa da shi da annabawa gaba ɗaya. Wannan da kunne na naji, kar ka ɗauka mafarki ne, ka gani taras ido na a buɗe, da kunne na naji. Wani taron wa'azi da aka yi a wani gari, abun mamaki, wai a lokacin ana bayanin matsayin wasu bayan Allah ne. Wai waɗannan bayan Allah da ake neman a raba ku da su, to kun ji matsayinsu. Yaya mutum zai zo yana bauta Allah da irin wannan tunanin? Yaya za a yi haka? To shi yasa babu baiwar da Allah zai maka, ina gaya maka wallahi babu baiwar da ta wuce Allah ya taimake ka ka zama Ahlus sunna, mai bin alkitabu was sunna, mai bin alqur'ani da hadisi. Duk wani abin da ka sani a duniya a bayan alqur'ani da hadisi yake, kuma ba abin da zai cece ka irin alqur'ani da hadisi, kuma babu ra'ayin da zai kubutar da kai sama da ra'ayin ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Allah ya sa ana ganewa. To yanzu kai Allah sauƙi. Mai wancan tunanin fa shine kuma zai zo ya kafa lasfika, ya buɗe baki ya zagi Ahlus sunna, ce wai Ahlus sunna wai bai san annabi. Amma fa shi ba a cikin waliyansa akwai wanda sun ninninka annabin ma matsayi shi a aqidarsa. In mun ga dama Bilal aje mu sai mu fito da littafan, suna nan ana sayar da su a kasuwar Kurmi yanzu yanzu nan. Muna da su, sai mu buɗe da shafi mu faɗi sunan malaman da aka faɗa din da bayanin. A nan gurin wannan humbarin wata rana huɗu ba akan wani abu makamancin wannan. Bayan juma'a, bayan magariba wani ya bugo mu ya ce wallahi sai mun kashe ka. Kurin dan na yi bayanin daraja da matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallama da kuma irin abin da ake girmama wasu ba annabi ba, ake ba su matsayi sama da annabi. Waya ya bugo min ya ce wallahi wallahi sai mun kashe ka. Ba kaga an kashe Jafaru ba, wallahi kai ma sai mun kashe ka.
Na ce in kama kara wallahi. Na ce kama kara. Na ce in za ka kashe ni sai ka bugo mun waya ka ce za ka kashe ni, baka san inda wani ballanta ni da nake jin ina kan gaskiya insha Allah. Guba ce, guba ce kawai fa, ba kiran suna kai ba komai, kullum an yi bayani akan darajar annabi cewa duk waɗanda ake ba su wannan matsayi da matsayi na sama da na annabin nan kuskure ne, ba daidai ba ne. Tafasa ike yi. Ai mun ji duk abin da ka faɗa, kuna zagin waliyan Allah, kuna sukan. Na cewa aka zaga kawai dan an ce annabi yana da matsayi, kuma an ce annabi ya fi kowa. To me wannan aƙida fa shine zai ce maka wai shi yana son Allah, wai ya fi ka son Allah saboda munafurci. Wanda ka je yana maganar wai solution ɗinsa an masa ba daidai ba kisa, to wannan yana nuna cewa ba akan gaskiya yake ba. Kisa yau tun da aka yi duniya ake kashe mutane, ba wanda zai ƙara kwana ɗaya akan kwanakin da Ubangiji ya bashi wallahi. Kuma duk yanda ka je da tsoron mutuwa da kiyayewa, karka mutu karka mutu, in ka ga baka mutu ba lokacin ka ne bai ba, ko a kashe ka ko sauro ya kashe ka, ko ciwo ya kashe ka, ko mota ta kashe ka, ko guba ta kashe ka, ko haka kurin ka mutu. To sai mutum ya zo ya ce wayan ba a daina musu kaza ba, wai za su yi kisa, za mu kashe wani, za mu kashe wani, za mu yi kaza, za mu yi kaza, shikenan. To in ka kashe shi kai kuma ka tabbata. Ko mutum ya zo yana tuce ai shi ya kashe wani, su suka kashe wani, ko su suka yi kaza, to sai me? Tun da aka yi duniya masu kisa suke ta kisa, ai an daina yin abin da ake yi? Ba a daina yi ba. Ita gaskiya haka take, ƙarya ma kuma haka take. Idan mutum yana jin cewa an masa wani abu ba daidai ba, to yi ƙoƙari ya fito da tasa gaskiyar ta yaƙi wannan abin da yake ganin an bakanta masa. Yaya mutum zai yi bayanin baka, ya yi bayanin baka, ya gaya maka kaza, ya ce kaza, ka kuma ka ce kai matakin da zaka ɗauka shine zaka kashe shi. To in ka kashe shi kuma ka san na bayansa? Bila adadin. To alamar ma rashin gaskiya, alamar ma mutum akan bata take shine kaga mutum yana threatening yan uwansa cewa za mu kashe wani, za mu kashe wani, za mu kashe wani. Mutum in yana tunanin kashe wasu ya makara wallahi tallahi, ya ɗauka ita kashewa, ya kashe kowa ma a duniya da zauna shi kaɗai ya rayu, ba shi kenan ba. Kuma duniya haka ta gada, duk wanda zai rayu a duniya a tagin akan gwagwarmaya. Duk wanda ya ɗauki wannan addinin ya ce zai yi da'awa, to daman ya shiga layin gwagwarmaya, daman ya san cewa ko ya rayu ko ya mutu. Annabawa nawa aka yanka, annabawa nawa aka kashe, annabawa nawa aka yi sawa guba, annabawa bila adadin. To baka ce komai ba ma kana zaune an je an kashe ka, ballantana ka faɗa. Akwai daman wanda yake tunanin cewa yana kan hanyar Allah, yana da'awa, yana karantawa, ya ce wai yana tsoron kar a kashe shi. Wallahi duk mai hankali da tunani kawai duk motsinsa ya san zai iya yiwa yau ka da dan ta'adda ya zai kashe ka, amma fa kisan ka hutu ne wallahi. Kana cikin matsaloli, kana cikin damuwa, sai wani ya zo ya kashe ka, kaga ya hutar da kai, ya ɗebe maka duk musifa, sai ka tafi ka je ka samu rahamar Allah insha Allah ta'ala. Shi kuma sai ya zauna. Wani ne ya bugo wani waya ya ce wallahi wallahi ko ka ba mu kaza ko mu zo mu kashe kai, ce dan ubanka in ka fasa Allah tsine wa uwar da ta haife ka albarka, ka zo ka kashe ni, kai kuma ka nade tabarmar duniyar gaba ɗaya. Na ce ka kyauta wallahi. Wai irin masu wai kama mutanen nan ne, in ko ka ba mu kuɗi ko mu zo mu kashe ka, shine ya kira ubansa ya zage shi, ya ce in ka fasa ka banni na ƙara minti ɗaya anan Allah tsine wa tsohuwarka albarka gaba ɗaya. Ya ce ka kashe ni kai kuma duniyar gaba ɗaya a bar maka tabar mata ka naɗe ta, ba shi kenan ba? Sai ya kashe. Bai ce daga nan ba su sake kira na ba. Ya ce in kaga ka karɓi kuɗin da yake hannuna to ko ni ko kai. Allah ya ce wallahi kobo, wallahi na yi wasiya, ya ce wa iyalina wallahi ko naira ɗaya wallahi tallahi ba za a ba ku ba. In ka ga ka karɓi kuɗi na to ko ni ko kai, ƙarfi na ka bi kuɗin. Amma da hankali na ɗauki kuɗi na baka in ce gashi dan kar ka kashe ni, ya ce kama kar wallahi.
Ya ce banzan bazara, ya ce ƙananan maƙaryata, ya ce ba sake kira na ba. Na ce to Allah ya ce miki ke ce wallahi ina faɗa tsakanina da Allah kawai, ni na yadda kawai ko yanzu ne in na mutu shikenan, na san cewa na yi shahada, wani ne ya zo ya kashe ni. Allah mana maganin 'yan ta'adda, Allah ya mana maganin su, Allah ya sa mana tsoron Allah a cikin zuciyarmu sama da tsoron wani ɗan adam. Ya ce fa yadhhabu ila aljannati qabla al-anbiya. Cikin sharafa da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, zai je aljanna kafin dukkan annabawa, shi zai fara shiga aljanna. Wa qawlul khazin lahu bika umirtu la aftahu li ahadin qablaka. Mai gadin gidan aljanna kansa zai ce, mai gadin gidan aljanna kansa zai ce wa annabi, kai kadai aka ce na fara buɗe wa ƙofa, kuma an ce kan ne yadda na buɗe wa wani kafin kai. Ka duba wani matsayi, aljannan kanta da ake tuciya ta ba wanda ya sai fara shiga sai annabi. Shine zai fara zuwa ƙofar aljanna, ya ce zan je ƙofar aljanna in ƙwanƙwasa, mai kula da aljanna zai buɗe, ce daman kai aka ce na buɗe maka in ka zo. Wa hadhihi khususiyatun aidan laysat illa lahu min al-bashari kafatan. Wannan khususiya ne, babu wani dan adam da yake da wannan matsayi in ba annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Fa yadkhulul jannata fa yashfa'u ila Allah ta'ala fi dhalika kama jaa fil ahadisi as-sahiha. Annabi sallallahu alaihi wa sallam Allah ya bashi wannan kafatul bashar, ba wanda yake da shi, duk kafatanin dan adam zai shiga aljanna kuma zai roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala kamar yadda ya zo a cikin hadisai ingantattu da muku bayani. Wa hadhihi hiya shafa'atul ula allati yaqtasu biha duna ghairihi min ar-rusul. Ita ce ceto na farko da aka keɓanci annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama banda sauran manzanni. Thumma takunu lahu ba'daha shafa'atun fi inqadhi man sha Allahu min ahli al-kaba'iri min an-nari min ummatihi. Sannan kuma bayan wannan ceton akwai kuma wasu ceto din daban-daban daban da Allah zai bashi kuma ya bawa sauran muminai bayan Allah wajen tsamo wanda Allah ya ga dama. Ku lura, fi inqadhi man sha Allahu min ahli al-kaba'iri, wajen tsamo wanda Allah ya so wanda suke aikata kaba'ir, manya-manyan zunubai, minan nari, a ciro su daga wuta, min ummati, daga al'ummarsa. Wai nan kaga masu zunubin, masu laifin tuntunan har an zuba su ma a cikin wuta. Bayan sun shiga wutan kuma, bayan Allah ya bashi wancan babban ceton, an ba da dama an yi hisabi ko Allah zai sa mala'iku su kawo sikelai, kamar yadda riwaya ta zo, mala'iku ne za su ta jera sikeli iya ganinka, sikelai kamar yadda ake ɗora sikelin auduga ko kaya, kowa yana layi dan bala'i, Allah ya mana afuwarsa. To bayan an yi wannan, an yi yan wuta sun tafi wuta, yan aljanna sun tafi, annabi kuma ba zai haƙura ba, sai ya sake dawowa ya ce ya Ubangiji, akwai fa al'ummata waɗanda fa suna cikin wuta yanzu, ni kuma gani aljanna, ina neman afuwarka Allah ka bani su, a fito da su daga cikin wutan nan a dawo da su aljanna. Su waye waɗannan mutane? Masu aikata manya-manyan zunubai, kaba'irai, kaba'ir zunubi, suna cikin wuta. Shine ake cewa daga cikin dalilan shiga wuta aikata kaba'ir zunubi, kafirci, shirka da Allah, ƙarya, sihiri, kisan kai, waye waye da sauransu. Kaba'ir zunubi. Kaji qatlun nafsi ko yana cikin kaba'ir zunubi. Sai wani kuma ya tashi ya ce shi kuma zai kashe wani, kuma yana tutiyar musulunci fa, za mu kashe wani, kuma yana tutiyar musulunci. Kuma yanzu gashi nasu ya gaya mana mai kashe mutane shi kuma ya dan wuta ne. To annabi zai zo yi wa Allah kirari kuma ya ce ya Ubangiji a tsamo su. To wannan kar ku manta, yan al'umma annabi ne, musulmi ne, amma fa sun shiga wuta. To sai Allah ya ta tsamo masa su, ya ta tsamo masa su. A riwaya aka ce yan aljanna suna cin aljanna sai su ta ganin yan wuta suna ta shigowa, sun yi baki kirin da gawayi. Bayan sun ƙone an daɗa bulbulo da jikinsu, kuma kowa a goshinsa a rubuta jahannamiyu. Haka ake rubuta jahannamiyu, duk ɗan jahannama sai an mai tambari a goshinsa jahannamiyu, dan kar ma ya je ya shiga cikin Yan aljanna, Allah ya mana afuwarsa ya Allah. To in sun zo sun shigo, to sai a ta gane su. Ai wannan ai tsofan dan jahannama ne, ai wannan ai tsofan dan jahannama ne. Sai su je su ce ya Ubangiji kai mana alfarma, ya annabi ka roƙan mana Allah a goge mana wannan jahannamiyin, saboda mu ma dai mu zama normal dai, a ɗan shiga taro a bata. To sai a sa su a cikin wani ruwa da ake ce shi ma'ul haya. Wani ruwa ne da in an fito daga mutum daga jahannama sai a tsunduma shi a wannan ruwan, sai ya zama fresh, lafiyayye, jikinsa ya zama irin na 'yan aljanna. Wani abun fa duk yana hanya fa za a zo a yi shi. Duk ɗan uwanka da ya mutu ya tafi wannan, ya tafi wannan, kai ma za ka bi shi, ka kyautata aikinka. To sai a zo a yi tsinto su, Allah ka kuɓutar da mu ya Allah, kar ma ka samu ballantana ma a tsinto mu, farkon shiga ka zuba mu kawai aljanna, Allah ka ba mu ikon binka kuma. To shine yake cewa walakinnar rusul yusharikuna fi hadhihi shafa'a. Wannan ceton to sauran annabawa da manzanni za su yi tarayya da shi. Kaga wancan shi shi kadai ne, amma wannan ceton na biyu fa tare da sauran annabawa. Fa yashfa'una fi usati umamihim, su ma sai su zo su ceto, su ceci wato masu saban Allah a cikin al'ummomin, shine usa, masu saban Allah cikin al'ummomin su. Wa kadhalika mala'ika, mala'iku ma za su yi ceto, kaji ko? Bal wal mu'minuna, kai mu'minai ma za su yi ceto. Kaji mai ceton mumini ne, ba fajiri mara mutunci ba. Mutum ya zo yana wa Allah gatsali ya ce wai shi dole sai ya yi ceto. A ƙasar nan fa duk an gaya mutane, an ce akwai waɗanda aka ce wai a babbar riga wai za a zuba su. Kaji kuma kai Allah, wato in mutum ya rena ma hankali ba abin da bai zai gaya maka ba. Kuma kaga an faɗa ma a kiyaman nan fa kowa ba riga ba wando zai ji. Amma sai a zo a tara mutane ana musu bayanin falalawa ne, sai a ce ai shi wane ma shi da babbar riga zai dira a kiyamar ma. Babbar riga kuma wai tana da aljihu wai 70,000 wai. Ka duba wace riga ce mai aljihu 70,000, wai 70,000 nan wai kowane aljihu ɗaya zai zuba mutum 70,000. So idan ya zo kawai lodi zai ce ya buɗe haka a ta zuba masa ana loda masa. Wannan abun fa ka ce yara 'yan shekara 6 aka tara ake musu. Kowannan ƙananan yaran ka gaya musu sai sun yi dariya wallahi. Amma wai a tara mutane a masallaci ko wajen majalisi ko wajen wani karatu da hankalinku ba kwakwalen majina ne da ku ba, a gaya muku wannan magana, wai ka shirya wai kana cikin masu shiga aljihu wani zai tseratar da ku, wai idan ya zo wai sai ya wuce, wai ya wuce mala'iku ba san ya wuce ba sai ya shiga aljanna, ba san ya wuce ba, to mara gaskiya ne kenan. Wai ya je wai sai ya zazzage rigar. Inda ba dan wa'azzuka da ake na sunna ba, wallahi mutanen a rediyo ma sai sun zo sun rinka faɗa wannan. Amma yanzu mutum in ya isa ya zo ya bayani ya sha mamaki. To in an faɗa kuma sai mutum ya ji zafi, wai an rage darajar bayan Allah, ai Allah ne ba su wannan matsayi, ya za a zo a ce to ko annabin an ce maka da babbar riga za shi, annabi Muhammad an gaya maka zai da babbar riga? Shi fa ya gaya wa Aisha yake cewa kowa tsirara yake. Aisha ta ce tsirara ba riga ba wando. Annabi ya ce yau kewa yake tunanin kallon al'aurar wani a wannan lokacin? In ka tsaya ma har kana tunanin zaka ga wani wai al'aura wani tsirara yake, ko abun kora aka zo a nan gurin waye zai tsaya ya nemi hularsa ko rigar? Kai rigar ma an ta zama maka matsala ba sai ka yage ta ba ka yi gaba. Kiyama ai ta wuce haka. So wasa da alkiyama, wasa da alkiyama ganganci ne. Allah kiyaye. To sai su yi ceto, mumine ma za su yi kamar yadda ya zo hadisi Abi Hurairah wa Abi Sa'id. Fa yaqulu Allah ta'ala shafa'atil mala'ika wa shafa'a an-nabiyyun, mala'iku sun yi ceto, annaba sun yi ceto, wa shafa'a al-mu'minuna, mu'mine ma za su yi ceto, wa lam yabqa illa arhamar rahimin. Allahu akbar. Allah ne zai faɗa ya ceto gashi dai, gashi an yi ceto, mala'iku sun yi, an ba da dama, annabawa ma sun yi, an ba da dama, muminai ma sun yi, ba wanda ya saura sai arhamar rahimina, wanda ya fi kowa jin ƙai. Ya ce to ni ma zan yi nawa. Malam Allah akwai haƙuri, Allah akwai jin ƙai. Malam bayan an zo an tashi kiyama fa an tura na wuta wuta, an yi ƙwaya da sauransu, sai kuma Allah ya ce bari ya zo ya tausayi, kai fito, kai fito. Kuma da yadda ya zo a nasi, ceton da duk za a yi a kiyama sai Allah ya nuna wanda za a ceta. Yanzu an ce zan yi ceto, kaga sai in ce duk in mun haɗu zan ɗebe ku ko? To ba haka ba ne. Ni ɗin in zan yi ceton to sai Allah ya ce mun ceciwa ne, ceciwa ne. Ai wata alfarma ne, kamar wani ne baka kuɗi ya ce ga 500,000, ka ba wani 200, ka ba wani 100, ka ba wani 50,000, ka ba, kaga shi ya lissafa ma ya baka list. Kaga ba ra'ayin ka, to haka ceto yake.
Sai an gaya maka wala yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyati mushfiquna. Ba sa yin ceto sai wanda Allah ya yarda a cece shi. So dan wani yana gadara babansa malami ne, ko yana da alaka da malaminsa, ko yana da wani waliyinsa da ya masa alkawari, to ka je ma watakila ma yana wajen Sokoto, kai kuma kana Maiduguri a tsaye a filin tashin kiyama, ina ma za ku haɗu? Allah shi yake zaɓen wanda za a ceta, a ce a ceci suwa ne, a ceci suwa ne. Kai kuma an girmama ka ne da aka ce ka yi wa wani alfarma ya shiga aljanna ta dalilinka. Allah sa kuna ganewa. To abin hadisin yana da tsawo, sai ku yi haƙuri sati mai zuwa sai mu, saboda ana nuna mu lokaci yayi. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure ko tuntuɓa harshe, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.